Mu kalli tiyatan ido.
Na'am.
Ya tiyatan ido da abin da tiyatan ido ya kunsa wurin ceto idanu?
Na'am, masha Allah. So kamar wannan ma wata gaba ce da zan ƙara yi wa mutane bayani. Yana hanya ɗaya da ake iya maganinta shine a yi maka aiki.
To, ai, dakta, wasu na tsoro ne da zaran an taɓa idon nan sai a ce an taɓo matsala.
Wannan ba haka ba ne. Aikin suna ya tara.
Ya salam.
Kuma aikin yana da rabe-rabe. Aiki akwai wanda ake kira ICC, wanda ake cire lens ɗin gaba ɗaya. That's intracapsular cataract extraction. That's ICC, wanda ake cire lens ɗin gaba ɗaya. Akwai kuma ECC, extracapsular cataract surgery, wanda shi kuma wani yanki na lens ɗin ake cirewa a canja shi. So shi wannan ECC ya rabu kaso kaso daban-daban. So matakin farko na nasara a aikin yana, sai ka tambaya shin wane ne ya ga mara lafiyan kafin ma ta kai a ga an yi aikin. An samu cewa gano cewa ma wannan bawan Allah yana ce ke take damun shi ko wani abu ne. Ɗaya daga cikin misconception da muke samu kenan. Wasu zaka ga da yawa an yi musu aikin yana amma ba yana ce ke damun su ba.
Inna lillahi.
Wani abun ne daban. So ya danganta wanda likita ka gani, shin ƙwararren likita ka gani ko muna likita ka gani. So yayin da ka ga likita na gari ya duba idonka, akwai hanyoyi da dama da za a tabbatar cewa kana da yana ko baka da yana.
Ya salam.
Idan kana da yanar, akwai wani abu da muke kira is that wannan yanar ta faɗa cikin wacce za a iya wa aiki ko wacce ba za a iya wa aiki ba. Akwai yanar da za ka iya ma aiki, akwai yanar da ba za ka taɓa iya mata aiki ba. Yana wacce take bayan ido, jijiyoyin ido suna lafiya ba su da matsala, ita ce ake iya wa aiki. Amma wata ga yanar ta nuna, aikin kawai take jira, amma an yi gwaje-gwaje an duba, an gani jijiyar idon ba ta da lafiya. So wannan yanar ko da ka yi aikin ba za a sami nasara ba. An cire yana, an yi aiki, aiki ya yi kyau, amma ido baya gani. So tun farko ya danganta da wane ne ya ganka, wane ne ya gano cewa kana da yana, sannan yanar wacce ake iya aiki ce ko ba wacce ake iya aiki ba. Sannan bayan haka wanne irin aiki aka yi. Shi kanshi aiki raba-raba ne. Wanda na fara bayani, wanda ake cire lens ɗin gaba ɗaya, shi haramun ne ma yanzu a duniyar likitanci.
Ya salam.
Wanda wannan gaba ce da yanzu zan yi bayani, wanda shi ne aikin idon da har yanzu a waɗannan nahiyoyin namu ake yi wa marasa lafiya da yawa, wanda a turance ko kuma a likitance ake kira couching.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aiki ne da aka yi ƙirƙiro shi sama da shekara 150 a baya. Lokacin babu ci gaba ana yin shi. Shi wannan lens da kake gani ko kuma gilashin ido ya raba ido ne da gaba da baya. Ruwan da ke baya ba a son ya haɗu da ruwan gaba. Yayin da suka haɗu akwai matsala.
Ya Allah.
To shi yasa a aikin da ake a likitance, lens ɗin nan fasa shi ake ta gaba. Sai a kwashe kayan cikinsa, sai a wanke shi, sai a saka sabon lens.
Ya salam.
Wannan shine aikin da ake na zamani. Shi kuma wancan aiki da yake haramtacce, lens ɗin gaba ɗaya da kwansansa ake cirewa. Ana cirewa wani ɓangaren na lens ɗin sai ya faɗa cikin ruwan idon baya, sai ruwan idon baya kuma ya haɗu da na gaba.
Subhanallah.
Shikenan, ko da an ga ana gani, to ka bashi lokaci zai zo ba za a ƙara gani ba, za a daina gani. Wanda shine aikin idon da aka fara yi a tun baya, kamar yadda na gaya ma ya fi shekara 150, wanda shine al'ummar mu waɗansu da yawa wanda ba su je makaranta ba suke wa mutane aikin gargajiya, wanda shine ake yi ake kiran shi couching. Haka zalika a likitocin ma da waɗanda ba su ƙware ba, yayin da suke ƙoƙarin yin shi wancan ɗin da ake fasa ƙwanson a zuƙe, sai su fasa lens ɗin gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Sai gaba ta haɗu da baya, daga nan sai a jaza mara lafiya matsala insha Allah. Sannan shi wannan wanda aka amince ɗin ya rabu shi ma kaso daban-daban. Akwai wanda yanka idon za a yi aikin, wanda shine conventional ECC. Akwai kuma wanda za a yanka ne ɗan ƙanƙani a shiga idon, wanda ba lallai ne ma ka ga inda aka yanka idon ba. Shi ne ake kiransa small incision cataract surgery. Akwai kuma aikin da ake yi wanda mu a asibitinmu na Maka kashi 70 cikin 90 na mutane patient da suka je da kwamfuta muke yi. Kwamfuta ce za ta huda idanun, in ta shiga idanun za ta zuƙe wannan abin da ake so. Haka zalika wani mashin ne zai saka sabon lens ɗin. So yayin da aka yi maka aikin a yau, Washe gari gobe kai mai kallon patient ɗin aka ce ma ka nuna idan da aka yi aikin, ba lallai ka iya nunawa ba.
Ya salam.
So wannan shine ɗaya daga cikin ci gaba da aka samu aikin yana, wata ko aikin da ake kiran shi phaco emulsification, wanda ko da America ka je, burinka ka samu likitan da zai maka phaco emulsification.
Ya salam.
Wanda shi kwamfuta ne zalla gaba ɗaya, wanda shi ne yafi, wanda shi in aka yi wannan phaco baya haifar da nakasu a gani bayan an yi aiki.
Ya salam.
Shi kaɗai ne aikin da za a yi aiki maka aiki yau, gobe insha Allah ka tashi kana gani kamar normal ɗan adam wanda ba a taɓa taɓa idansa ba. Wallahu ta'ala.
To.
TV3, tafarkin rayuwa.